Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da cewar Aliyu Sani Madakin Gini da ke zaman zaɓaɓɓen ɗan majalisar Dalama ya kwana ya hantse a hannunta bisa samunsa da zungureriyar bindiga ba bisa ka'ida ba. Hausawa kan ce dama wai ƙarshen alawa ƙasa. Gungun mutanen nan da aka samu da satar 'ya'yan mutane daga nan Kano suna safarar su zuwa kudanci sun gamu da alƙalamin alƙali bayan da aka yi musu hukunci daidai ruwa daidai kurji. Suna linzami. Wasu mutane da sunayensu ya yi daidai da wasu da aka gurfanar a kotu bisa zargin hannu a cikin waƙi'ar Doguwa sun shigo suna cewar sunansu ne kawai ya zo ɗaya, amma sun barranta a halaye. Su kuwa waɗansu tsageru da suka banka wa ofishin hukumar zaɓe wuta sun gane cewar shayi ruwa ne bayan da alƙali ya aike da su zuwa gidan gyaran tarbiyya. Wata kotun shari'ar musulunci ta zartar da hukunci a kan 'yar TikTok ɗin nan Murja Kunya, har ma kuma lauyan malamai ya ce ana jiran Ado Isa Gwanja domin shi ma ya masa nasa hukuncin. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Har zuwa wannan lokaci da muka kammala haɗa shirin Inda Ranka na wannan Alhamis ɗin, zaɓaɓɓen ɗan majalisar Dala Honorable Ali Madakin Gini yana riƙe a hannun 'yan sanda can a shalkwatar rundunar da ke unguwar Bompai. Ali Madakin Gini dai ya kwana ya kuma hantse ne a hannun 'yan sanda bisa yadda shi ma ya biya rima ya sha kiɗa, inda aka hango shi a gaban wata mota tare da matasa riƙe da wata zungureriyar bindiga mai kama da double barrel, su kuma matasan riƙe da makamai. Ya riƙe kuma bindigar hannu biyu, bakinta ya kalli sararin samaniya, sama kuma can gefe ga hayaƙi yana balbali a cikin wani yanayi mai kama da an fito filin daga. Wannan lamari dai ya zama babu koken gani, wanda kuma matuƙar aka je da tafiya a haka ana barin mutane da bindiga tsirara don suna da gadarar sun yi mata lasisi. To samsam hakan ba zai haifar mana da ɗa mai idanu ba. Yanzu haka dai bayan ya kwana ya hantsi a shalkwatar 'yan sanda, za a jira mataki na gaba da 'yan sandan za su ɗauka a kai, domin su ne suka san girman laifin wanda ya fito da bindiga tsirara a lokacin da ake hayaniya irin wannan. Wata majiya ma ta shaida mana cewar sai da aka harba wannan bindiga, kuma a yayin da ake kacaniya har an take wasu mutane da mota. Kaga kenan akwai buƙatar nazarin lamarin sosai da ɗaukar matakin da ya dace domin kaucewa yin kitso da kwarkwata. SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya tabbatar da cewa Madaki na hannunsu, ya kuma kwana, kuma da zarar sun kammala bincike za su ɗauki mataki na gaba.
Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta CP Muhammad Yakubu ta gayyaci zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, wato Honorable Aliyu Sani Madaki, bisa zargin mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba.
SP Abdullahi Haruna kenan, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano. Ita kuwa cibiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya ta yi Allah waje da kisan gilla da aka yi wa wasu mutane a jihar nan yayin zaɓen da ya gabata. Sakataren cibiyar a Najeriya, Ambasada Abdullahi Bakoji Adamu, ya bayyana cewar ofishin na nan Kano zai ci gaba da bibiyar shari'ar da ake yi kan bin haƙƙoƙin waɗannan mutane waɗanda aka jikkata da kuma waɗanda aka yi wa kisan gilla har zuwa magaryar tikewa, domin dai a tabbatar da ganin an yi adalci wajen hukunta waɗanda aka samu da laifi. To wannan kenan. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu na baya, mun kawo muku sunayen mutanen da ake tuhuma da kisan kai da tayar da tarzoma a Tudun Wada, ciki har da wani mai suna Nazifi Asnanic. To amma wannan ya sa masoya da iyalan shahararren jarumin nan kuma mawaƙi Nazifi Asnanic suka shiga jimami don jin sunansa cikin waɗancan 'yan banga. Don haka ne ma shi Nazifi Asnanic na gaskiyar, ba wanda aka gurfanar ba, ke shaidawa duniya cewar wancan batu fa suna ne kawai ya zo daidai, amma ba shi da masaniya da wancan mutum mai irin sunansa, balle kuma a ce ma shi ne yake cikin waɗanda ake zargin 'yan ta'adda ne.
Sunana Nazifi Abdulsalam Yusuf, wanda aka fi sani da Nazifi Asnanic. Ina so in yi amfani da wannan dama a wannan lokacin domin in baranta kaina da wani mai irin sunana da aka ambata a cikin wata barna da aka aikata. Magana ta gaskiya, ba ni bane, dan ana ta buga waya ana tambaya. Magana ta gaskiya, ba ni bane, dan wanda ake dangantawa da abun ma ni ba ni da alaka da shi.
Shi ma wani dattijo mai aikin rodi mai suna Bala Mai Rodi ya ce shi ma ya kwana bai rintsa ba da ya ji an ambaci sunansa cikin 'yan ta'adda. Don haka ya shigo domin shaida wa duniya cewar ba shi Bala Mai Rodin ba, suna ne kawai ya zo ɗaya.
Sunana Bala Umar Bala Mai Rodi. Jiya cikin shirin Inda Ranka sai na ji wani suna a cikin yaran Doguwa wayanda ake nema ya haɗa da sunana. To ba ni Bala Mai Rodi ba ne, wani ne can. Na san jama'a sun sani da wannan suna Bala Mai Rodi, 'yan siyasa da masu kuɗi da manyan ma'aikata duk ne musu wannan aiki da sun sani da wannan suna. To shine na zo in sanarwa da jama'a cewa ba ni Bala Mai Rodin ba, wani ne yaran Doguwa, ni ba ni ba ne.
To Allah ya kiyaye, su kuwa ɓarayin yaran nan da aka gurfanar da su a gaban kuliya, mai shari'a Justice Dije Aboki ta babbar kotun jiha mai lamba 2 ta zartas musu da hukunci, kamar yadda za ku ji daga bakin wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma.
Yayin da take yanke hukunci, mai shari'a Honorable Justice Dije Aboki da ke kotu mai lamba 2 ta yi karatun baya, inda ta yanke wa Mustapha Rabiu da Abubakar Salisu da kuma Ibrahim Aliyu hukuncin ɗaurin shekara biyu babu zaɓin tara. Haka kuma kowannensu zai biya naira 200,000 biyu, idan kuma babu kuɗin za su ƙara shekara 1 a gidan gyaran hali sakamakon samun su da laifin haɗa kai domin aikata laifi. Haka kuma Zainab Salisu da Tezi Ciku za su kwashe shekara uku uku babu zaɓin tara da kuma biyan naira 300,000 uku, idan kuma sun gaza za su ƙara kwashe shekara 1.5 a gidan gyaran hali, su ma sakamakon samun su da laifin haɗa baki don aikata laifi. Tun da fari dai wanda ake tuma da satar yaron mai suna Ali Dauda a unguwar Kawon Lambu sun haɗar da Zainab Salisu da Umar Aliyu, amma ya gudu, da Yahaya Salisu, amma an sallame shi saboda ƙarancin shekaru, da Mustapha Rabiu da Ibrahim Aliyu da Abubakar Salisu da Fatima Salisu, ita ma an sallame ta sakamakon ƙarancin shekarunta, da Amina Gara, amma ita ma ta gudu, da Tesi Ciku da kuma Christian Uju, ita ma an sallame ta.
Kotu.
A wani labarin kuma, daga kotun majistiri mai lamba 14 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti, 'yan sanda ne sun gurfanar da Rabi Shehu da Garba Gambo da kuma Shehu Usman, dukkanin 'yan ƙaramar hukumar Takai, bisa kushin tumar haɗa kai da ɓartar da dukiya. Mai gabatar da ƙara, lawyer gwamnati Barista Hajara Ado Sale, ta buƙaci a karanto musu tuhumar, inda jami'in kotu Yusuf Muhammad ya kasai ya fassara musu, kuma nan take suka musanta. Ana da zargin su da cinnawa ofishin hukumar zaɓe na ƙaramar hukumar Takai wuta bayan kammala zaɓen da ya gabata. Hakan ya lalata kayan zaɓen. Kotun dai ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 15 ga watan uku domin sake gabatar da su.
Kotu.
To dama kowa ya ɗebo da zafi an ce bakinsa, kuma tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Bisa nazari da auna irin gudunmawa da hidima da ya yi wa ilimi tun daga farko da ƙarshen rayuwarsa, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta amince da sauya sunan makarantar firamare ta Mayanka Special Primary School zuwa Yahaya Kansila Special Primary School. Wannan mataki na gwamnatin Kano ya faru ne sakamakon hidima da gagarumar gudunmawar da marigayi Alhaji Yahaya Kansila ya yi wa ilimi a zamanin rayuwarsa. Babu ko shakka al'ummar Kano shaida ne bisa irin ƙoƙari da jajircewar da Alhaji Yahaya Kansila ya yi wajen ɗabbaga ci gaban ilimi da rayuwar al'umma. A saboda haka ɗaukacin zuriyar Alhaji Yahaya Kansila, ƙungiyar iyayen yara da malaman makaranta ta jihar Kano da ƙungiyar tsofaffin ɗaliban Mayanka Primary School, wato Yahaya Kansila Special Primary School, muna miƙa saƙon godiya ga gwamnatin jihar Kano bisa dubayya da yin abin da ya cancanta a lokacin da ya dace. Da fatan Allah ya albarkaci Kano da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga Alhaji Sani Salisu Ɗan Hassan, shugaban ƙungiyar iyaye da malaman makaranta ta jihar Kano. Allah ya jaddada rahama ga Alhaji Yahaya Kansila, ka haskaka kabarinsa, ka ƙara haske da albarka a cikin ahalinsa. Babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin Justice Faruk Lawal Adamu.
Ta bayar da odar aikewa da sammaci ga jami'ar fasaha ta Bells, wato Bells University of Technology, wacce ke garin Ota a jihar Ogun. Bayan da wasu ɗaliban jihar Kano da gwamnati ta ɗauki nauyin karatunsu a jami'ar kuma suka kammala fiye da shekara 4 kenan ba a ba su sakamako ba. Shine suka ga zaman yayi yawa. Don haka suka shigar da ƙara a gaban wannan kotu. Ɗalibi Ali Aminu Jogana tare da sauran ɗalibai 47 su ne suka shigar da ƙarar, suna ƙarar gwamnatin jihar Kano a matsayin wacce ake ƙara ta ɗaya da kuma ita jami'ar ta Bells a matsayin wacce ake ƙara ta biyu. Ɗaliban na neman kotu ta tarsasa gwamnatin jiha kan ta biya jami'ar bashin da take bi, ita kuma jami'a ta sakar musu sakamakonsu. An dai sanya ranar 6 ga watan da muke ciki domin fara sauraron shari'ar. Haka kuma babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Hausawa filin hoki, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Halliru, ta yanke wa Murja Ibrahim hukuncin ɗaurin talala inda za ta dinga sharar asibitin Murtala na tsawon sati 3. Haka kuma za ta dinga zuwa Hizba tsawon wata 6. Su kuwa Aminu BBC da Ashir Idris Mai Wushirya da Sadiq Sharif za su dinga sharar masallacin Murtala har tsawon satin 3. Barista Lami da sauran ɗinki da ke zaman lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara ya yi wa wakilin Aminu Abdu Baka Noma ƙarin bayani.
Wato abin da ya faru shine gashi yanzu an gabatar da ita ta canza da'awa, ta amsa wannan da'awar da aka karanta mata, kuma kotu ta yi mata horo, sannan su ma kotu ta yi musu horo. Fatan da muke cewa ta yi abin da ta yi sharaɗin za ta yi, in ba ta ba kuma za a sake kamo ta kuma a ci gaba daga wannan, shine magana.
Barista Badamasi Suleiman Gandu shine lauyan da ya wakilci zauren malamai a shari'ar. Ya yi mana ƙarin haske yana mai cewar ana ci gaba da neman mawaƙin nan Ado Isa Gwanja domin shi ma a yi masa nasa hukuncin tare da sauran waɗanda ake zargi.
Yau cikin ikon Allah kotu ta yi hukunci, kamar su Ummi Shakira da Ragosa a Dogon Ja da makamantansu, su har yanzu ana neman su. Kamar kuma yadda kuka ji labari 442 already an riga an kama shi a Nijar, shi ma muna dakon shi, idan ya gama cin sarƙar ta can mu ma za mu zo mu ɗora tamu.
Kamar misalama ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Harira Abdulkadir, wacce take neman taimakon naira 30,000 kuɗin aiki da za a yi mata. Ta ce ba ta da hali kuma likitoci sun ce matuƙar ba an yi aikin idon ba to ciwon yana iya shafar ɗaya idon nata. Da haka take roƙon a taimaka mata. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Bilki Ibrahim, wacce ita kuma mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ke neman naira 60,000 domin ci gaba da kulawa da lafiyarta. Ita ma ta ce ba ta da hali. Don haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka kuma wata baiwar Allah daga Ciranci ta aiko da naira 5,000 ta ce a nemi mara lafiya da ya cancanta a bashi. Wannan baiwar Allah ta ce kawai a yi mata addu'a tare da mai gidanta da iyalinta. Saƙon ya iso, Ubangiji ya miki sakayya da gidan aljanna ya albarkaci zira'aiki. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Balladi, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.